Radiyallahu anhu ya ci gaba da faɗan wa'lamu rahimakumullah, ku sani Allah ya muku rahma, anna kathiran min almudda'ina, da yawa daga masu da'awa, masu sana'anta kai, masu ɗaukan kansu su kai kansu inda Allah bai kai su ba, su mai da
Sallallahu alaihi wasallam.
Saddan nasa an sabilillah. Sun shiga tsakanin mutane da Allah subhanahu wa ta'ala, sun katange mutane akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala bi adamin istiqamati, saboda rashin daidaituwa akan hanyar Allah, rashin bin hanyar Allah madaidaiciyar hanya, da rashin kasancewansu daidaitattu mustaqimai. Wannan abin ya jama bayan Allah da dama halaka daga cikin mabiyansu da cikin kuma makiyansu. Halakan da ya dama mabiya shine ya sa su su ma sun bi su. Halakan da ya dama makiya ya sa sun zargi wasunsu akan laifin da wasunsu ba su san da shi ba, akan laifin da wasunsu sun barranta zuwa ga Allah daga shi. Allah ya kare mu. Wa man intasaba ila Allah, Shehu radiyallahu anhu duk wanda ya jingina kanshi zuwa ga wannan hanyar na Allah, hanyar ɗarikan sufaye, hanyar Shehu radiyallahu anhu, wa sara yasuddu an sabilihi, kuma ya zama yana katange mutane akan hanyar Allah, faqad baraza Allah bil muharabati. To lallai kar ya ɗauka yana man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, to shine ainihin wanda ya fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ya katange mutane akan hanyar Allah, madaidaiciyar hanyar Allah, faqad baraza Allah bil muharabati, to lallai irin wannan mutumin yayi fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sara fi hayyizi ahli al-inkari, kuma ko da ya makala hoton shehu a wuya, ya yi zoben hoton shehu, ya sa hoton shehu a gida da mota, ya sa hoton shehu a riga, to shehu radiyallahu anhu sai ya koma cikin zirin ma'abuta inkari, munkiri ne shi ma. Da ma ya tsaya inkari, shehu radiyallahu anhu ya ce a'a, ba kawai munkirai ordinary munkirai ba, a'a al-ashqiya cikin munkiran tababbu, bi kaunihi sababan lidhalika, yace saboda ya zama dalilin shakawa da inkari. To me shehu zai gaya mana? Me wani mai faɗi zai faɗi fiye da wannan? Me za a faɗa bayan wannan magana? Waye yake da abin da zai faɗa wanda ya fi wannan ƙarfin hujja ko inganci ko faslul qawli ko jawami'ul kalimi? Me wani zai faɗi kuma? To wannan fa masu ittihamul muharramat shehu yake yi da su, masu saba ma Allah, suna aikata abubuwan da Allah ya haramta, suna barin abubuwan da Allah ya umarni da shi da gangan da san rai. Wato ba wai me yi akan yana yi yana sako yana Allah na tuba ba, a'a, me yi yana jin cewa wannan abin ma ƙara mashi kusanci da Allah yake yi, ko yana da wata hujja da ta sa yake yi, da su shehu yake yi. In ba irin wannan ba, in yi yana neman Allah ya gafe mashi ne, wannan ma zai zama babban waliyi, saboda yana saba ma Allah, amma ya zuciyar shi tana inkisari, tana kin saban, yana fatan Allah ya yafe mana. Ko kamar yanzu misali inda zaka je tasha ka sami irin ɗan shaye-shaye, ɗan shalisho, ko ma manema mata, ka ce akara makalla, akara makalla, zai ce kuma isgilanci ka koma mun, Allah zai yafe mana ya sa mu bari. To wallahi tallahi gara shi da wancan ɗan iskan da ke riƙe da tasbaha yana ana magana yana kuntun yana ɗaga kai, Mabiya na bin shi, ya sa alkyabbar ƙarya da rawanin ƙarya, amma yana istihamul muharramati. Gara wancan ɗan iskan na gidan matan banza na tasha mashayi, gara shi. Don mene? Shi yana saba ma Allah, ya san yana saba ma Allah, yana neman gafaran Allah. Allah sakandare yake faɗi, zunubin da ya haifar ma mutum na kwantar da kanshi wajen Allah da jin cewan ci ba komai bane da neman gafaran Allah, to ya fi ma ɗa'ar da ta haifar ma mutum girman kai. Allah ya ganar da mu. To, a wannan kaɗan ne daga cikin Risalatul Muntaqi wacce tana nan a cikin Jawahir Rasail. Allah ya saka Maulana Sheikh Ahmad Abdul Fatih ya nakalto mana ita, ya hutar da mu neman sa ko cewa akwai tafsiri ko tahrifi ko tabdili saboda dalilin yawan istinsafi. Tana alhamdulillah Jawahir Rasail kuma Shehu radiyallahu anhu ya ce wajibi ne ga kowane muridi. Bari in karanta inda Shehu ya faɗi haka. Ya ce wa hadhihi barawa, watan wannan wasiƙa, mu ɗauka wasiƙa da aka rubuta, hibbuha wajibun, kiyaye ta wajibi ne, watan haddacewa, li kulli muridin, ga dukkan muridi. Abin da ake nufi da haddacewa ba haddacewa kai sai ta rerawa kamar kana addu'a ko kana wurdi, a'a, haddace abin da ta kunsa kai aiki da mazmunin shi, shine ainihin hadda. Hadda hawa hawa ne, wannan shine ainihin hadda. Wa kullu man waqafa alaiha, duk wanda ya samu ya same ta, ya tsaya akan ta ya same ta, to falyansakha, ya kwafa, wa yulazimha, kuma ya lizimce ta saboda tana ɗauke da haske, wa yaqra'aha kullu yawmin, kuma ya karanta ta kullum saboda ta tuna mashi. Wannan maganar Shehu shi wancan la'anan nan ya zo ya ce maka karkai karatu, dan kai karatu zaka ga wannan, in ka ga wannan, in kai mai rabo ne zaka bar shi, ko ba haka ba? To haka babu hanyar da wata mai barna zai iya bari barnan shi ta ci gaba da yaɗuwa. Ba hanya da ta kai ya hana ka karatu, ba wata hanya da mai barnan shi za ta ci gaba irin ya ce maka karkai karatu. Matukan ya shiga tsakaninka da neman ilimi, to shi kenan ya gama da kai, sai abin da ya gaya maka. Shi kuma ɗan iska zai ƙoƙarin ya ja maka aya ko hadisi ko bai iya ba, ko waye koya maki ayan ko hadisi ko. Bayan wannan yan uwa, da yawan kun san labarin wani mutum da ake cewa Abdullahi Jafar a ƙasar Ghana. Wani mutum ne wanda wani la'anan nan wanda ya kusanci Shehu kusanta na ban mamaki, amma daga baya bayan ya dawo Ghana ya fara yin wasu abubuwa, yana cewa haram halal ne, halal haram ne. Ta akwai banci tsakanin mutum ya aikata haram da ko mutum ya haramta haram, ya halatta haram. Halatta haram rijja ne, ka ce abu haram ka ce ya halatta, zina ka ce halal ne, a yi ba komai duk ɗaya ne. Matsiyaci kuma ba inda yake da halal halal ɗin sai wajen san rai, ko sai wajen san rai. Ittakhadha ilahahu hawahu, ya mai da san rai ya zama ubangijinsa, ya mai da san rai ya zama ubangijinsa, ya zama abin bautansa. Ba za ka taba ganin ya ce halal da haram din duk ɗaya ba ne abin da babu san rai a ciki. Sai inda zai damfari mutane, ko inda zai yi hole, ko inda zai iskance, to zai ce duk ɗaya ne. Amma inda saran shi aka ba, ko zagin shi ma kai ba ɗaya ba ne a nan, ko zagin shi kai za a yi maka salbu, ko ba haka ba ne? Ko zagin shi kaɗai da za ka zage shi zai yi maka salbu, nan ba ɗaya ba ne, balle mari. To bari ga muku gaskiya, idan ku rundunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da gaske, to ku haukace cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku jira wata doka.
Da an taɓa sai janabin sayyidina Rasulullahi fit for tat. An je daga baya a daidaita. Bayan kun gama da mutum, bayan kun gama da mutum, kar ku ƙara barin wanda zai taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku ya kwana lafiya. Kar ku ƙara fatawar daga wajena. Kar ku ƙara bari. Duk wanda ya zagi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kai shi lahira, daga baya a shirya a daidaita. Wannan shi ne kawai. Babu wani mataki. Sayyidina Khalid ibn al-Walid, kuna karantawa, an ce mun kuna karantawa ne kawai don ku gani ku kalla. Magana mutum ya yi shuba cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya zo wajen sayyidina Rasulullah ya ce me hukuncin wannan mutumin ba. Dauke kan mutumin yayi, Allah ba shi a lahira a yi shari'a. In ba da shari'a wato tsakanin shi da wannan. Sura kan uwa ba lamarin wasa bane, wajen da ba a zuwa ne, wajen da ba a zuwa ne. Mutane su bari Fafaroma ma yi su hankali. Fafaroma lokacin da yan iskan Faransa ke ba a yi ba a wata 5 ba yanzu suka iskancin da suka yi, da aka tambaye shi aka ce mashi me zai ce akan musulman da suka je suka haharbe mutanen wannan gidan jaridan, yace ko ni ka zaɓa mun mama, me kake zato daga wuri na in ba duka ba? Mama ba kenan, mama mahaifiya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ko da ba zaman lafiya haka taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu. Kar ku yadda da wannan zaman lafiyan, kuma kar ku yadda da kowane abu, kowane abu in ba abin da Allah ya aje mai wannan laifin ba. Amma saboda mu mun zama kara su ga mu nan, sai wata ta rubutu wanda ba ma musulma ba, wanda yake shi wanda ba musulmi ba kuma idan yayi batanci a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai ma sun yi saɓani. Sun ce, wasu ka ce idan ma laisa ma bihi kafaran, laisa ma bihi kafaran, idan ba abin da shi ne fitan mu ba wai mun zo mu ta maganan maganganun malamai cikin matsaloli bane, sai za ba ma tsaya cikin maganan hukunci.